Akwai irinsu, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akwai Irinsu, littafi na 11. Littafi na 11 ko na 12. A littafin da ya gabata dai mun dakata ne daidai inda yana jiyo nishinta, amma bai ko saurare ta ba, ya wankansa ya fita ya wucewarsa. Da ƙyar dai ta iya ɗago kanta, idanuwanta na tsayar da hawaye, ta ce, "Me yasa baka tausaya min, Amnur? Ban taɓa maka ƙarya ba, amma baka yarda da ni ba. Idan da ni maƙaryaciya ce da tuni ka fahimta. Ina jin ciwo." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Idan da ni maƙaryaciya ce da tuni ka fahimci haka. Ina jin ciwon da ya yi kama da na datsar rayuwa. Idan kai ba za ka iya taimako na ba, don Allah ka kira min ya Hajja ko gana Hajja. Tsawa ya daka mata cikin bala ya ce, "Uwarki ce ita da ya Hajjan da zan kira miki? Ba dai ciwo kike gayyato wa kanki ba? Ki je can ki ta yi, haƙƙina ne, ki je, Allah ya isa, zan je na nema wa kaina mafita." Sa kai yayi zai fita, ta bi shi da kallo cikin mawuyacin hali ta ce, "Don Allah Abdulkadir, kar ka aikata zina. In dai da gaske zuciyarka ba ta yadda da halin da nake ciki ba, ka zo, na rantse ko zai zama matakin ajali na zan jure." Bata gama rufe bakinta ba yayi ficewarsa ya barta a halin rai ko ta mutu. Kwai-kwai da ƙyar dai da ƙyar ta iya ɗauko wayarta da ke ƙasa a yashe kusa da ita. Itan ma ringing ɗinta ta ji ta samu ciwon ya ɗan sauka kaɗan har ta samu hayyacin ɗaukar waya. Momi ta gani kan sensor ɗin. Ta sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi duk da mawuyacin hali da take ciki, ta kara wayar a kunne ta ce, "Wayyo mom, momi, don Allah, wayyo, inna lillahi momi, mutuwa zan yi. Ke ma kina fushi da ni, shi ma yana fushi da ni, momi ke." Jifa ta yi da wayar ta ci gaba da murƙususu tana maimaita kalmar shahada da duk addu'ar da ta zo bakinta. Tana jin momi na ta maimaita, "Rafi'a, ya salam, Rafi'atu, me ya same ki? Ina mijin naki yake? A tare da ke? Bashi wayar." Tambayoyi take mata barkatai, sai dai bata da ikon amsawa. A karon farko a rayuwar aurenta, watanni 10 kenan da suka yi waya da mahaifiyarta cikin mawuyacin hali da ya zauna a zuciyar momi. To, kamar yadda kuke saurare dai, sunan littafin nan Akwai Irin Su, wanda ya samu rubutu daga Ummu Hairan, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Ba za ta iya cewa ga yadda aka yi ba, ita dai kan ta ji an banko ƙofar an shigo, tun daga nan bata kuma gane wani abu ba sai bayan da ta farka asibiti, ashe jini ne ya balle mata. Da Abdallah da Nasiba su ne suka ɗauko ta suka kawo ta asibiti a ranar. Duk yadda Abdallah ya so samun wayar Abdulkadir bai samu ba, a kashe ake faɗa masa. Lokacin da likitoci suka bashi tabbacin wannan cikin sai dai a cire shi, domin dai tun da dama wancan haihuwar ya shi watar haihuwan ya shiga, shi dai kasa cewa komai yayi. Sai da Nasiba ta bashi shawara ya kira can Maiduguri ya sanar da su halin da ake ciki kawai. Baya son tonawa abokin nashi asiri, wannan abu ne mai girma. Kana da mai tsohon ciki har ka iya ficewa ka barta kuma a halin lalura ma, domin sojan da ke gadi a daren ya faɗa masa bai daɗe da fita a gidan ba, kuma da alama da fushi ya fita, domin dai ga dukkan alama wannan abun yana daga cikin abun da ya harzuƙa ta ita ma. Haka don dai ba su da wata mafita ya sa suka kira ya Hajja. Ya sanar da ita halin da ake ciki, ta sanar da Abba, shi da Abba. Abba ne ya bashi umarnin tunda dai ba a san inda za a nemo Abdulkadir din ba, ya sa hannu kawai a yi mata CS, amma ya ɗan jira ya sanar da mahaifinta. Babu jimawa Second Daddy ya kira Abdallah ya bashi umarni ya sa hannu, nan take ya cike takarda aka shiga da ita emergency theater. Tsawon awa 2 aka ɗauka kamun nan aka fito da ita cikin nasara, Allah ya ba su ikon ciro mata ɗanta ɗa namiji. Karfe 3 na dare a lokacin Abdallah ya amshi yaron a hannun Nasiba, tun da dama har da ita a cikin aikin, domin dai asibitin da take aiki ne kuma tana cikin manyan likitoci na wannan asibitin. Kurawa yaron idanuwa yayi, kyakkyawa masha Allah, sak fuskarsa ta mahaifin shi, gashi ƙato masha Allah. Daidai lokacin ne kuma wayar Abdulkadir ta samu shiga, ya ɗaga muryarsa a gaje. Abdallah bai jira cewarsa ba ya ce, "Yanzu haka ma kana ina?" Cikin ƙosawa ya ce, "Ina hanyar komawa gida." Iska ya furzar mai zafi ya ce, "Me za ka yi a gidan?" Jim yayi saboda in ya lura muryar Abdallah akwai wani abu saɓanin abun da yake furtawa. Tuhuma. Ya tambayi kanshi yana taka birki a daidai parking space na gidan, ya shiga ciki da sauri yana kiran sunanta. Ƙasa ya yi da kansa yana bin jinin da ya bushe a falon da kallo ya ce, "Jini?
Me ya kawo jini falon nan, Samuel? Ɗakin Rafi'a ya nufa da gudu ya buɗe, babu wata alama da take nuna an shiga ɗakin. A yau ma hakan ce ta sa shi nufar nasa da sauri ya banka ƙofar, iya ƙofar ya tsaya saboda ganin jinin da ya duk ya fara bushewa a ƙasan gado. Ya isa da sauri ya tsuguna tare da sanya hannuwa ya dangwali jinin, ya kai hancinsa, da gaske jini ne. Ya miƙe cikin wani yanayin tashin hankali ya fito ya ishe Samuel da Abdulkarim a falo sun ƙara sara masa, ya dube su ya ce, "Ina Rafi'a?" Ƙasa Samuel da Daniel suka yi da kansu. Abdulkarim ne ya ƙarfin halin cewa sa madam ta shiga mawuyacin hali ne, shine Lautanan Abdallah ya zo ya ɗauke ta a mota shi da madam ɗinsa, da alama asibiti suka tafi da ita, domin na ji matarsa tana cewa haihuwa za ta yi. Haihuwa? A cikinta bai kai haihuwa ba. Waya ya ɗauka ya kira Abdallah, kira ɗaya ya ɗaga ya ce, "Na'am, Na'im Hospital." Iyakar abin da ya faɗa masa kenan, ya kashe waya ya shiga mota a hargitse ya ja ta ya bar gidan. Bai samu wata doka ba, domin dai da ID card ɗinsa a jikinsa ya isa har asibitin. Yana zuwa suka fara kallon kallo da Abba da Second Daddy da kuma ya Hajja da ke zaune ɗauke da baby naɗe a cikin tawul. Mamakin yadda aka yi wannan mutanen suka haɗu a wannan lokaci ya hana shi magana, da kuma lissafin yadda aka yi Rafi'a ta haihu a daidai wannan lokaci bayan lissafin wata 7 suke yi yanzu. To ma wai cikakken ɗa ne ɗan wata 9 ko kuwa bakwai ne? Cikin tsananin sanyin jiki ya ce, "Ku yi haƙuri, Daddy." Ɗaga masa hannuwa Abba ya ce, "Yanayin aiki ba yanda baya kamawa, Audu. Masha Allah, Ubangiji ya sanya wa Abdulkarim albarka." Saurin kallon Abdallah ya yi. Abdallah ya kawar da kansa ya ce, "Ban yi tunanin dawowarku a wannan lokaci ba, ashe da wuri ma za ku shigo." Ajiyan zuciya ya sauke karo na farko da ya aminta aka ɓoye laifinsa, kuma ya ji daɗi har cikin ransa, ya sani don ta Rafi'a komai zai zama mai sauƙi tunda akwai so da ƙauna, za ta yi saurin fahimtarsa. Amma iyayensa, musamman ya Hajja da suka ɗebo ta tun farkon cikin, ba za ta taɓa yi masa uzuri ba ko kaɗan. To wai shi wani irin abu ne ya sa shi aikata wannan ɗanyen hukunci akan Rafi'a? In bai manta ba, ta sanar da shi tana cikin mawuyacin hali, amma ya kasa tausaya wa zuciyarsa, ya kasa tausasa zuciyarsa ya tausaya mata, ya saurare ta, yi mata hukunci da inda wannan haihuwar ta zo da ƙarar kwana ba za ta iya yafe masa ba, domin shi ne sanadin mutuwanta. Shi dai duk da cewa bai ga alaman tuhuma a fuskar kowa ba, amma ya kasa matsar ya Hajja yayi, domin wani irin kallo take yi masa da ya rasa da me yake masa kama, zargi ko tuhuma. Bai samo wannan amsar ba, ya jiyo muryarta ta ce, "Ga ɗanka Abdu, Allah ya kawo shi." Da ƙyar ya takawa ya karɓi jaririn, ya sanya hannuwa ya buɗe fuskar handsome boy ɗin, ya saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Soyayyar yaron tana ƙara kwaranya a cikin zuciyarsa. Yana jin wani baƙon yanayi na musamman yana shigarsa. Ya sauke ajiyar zuciya, ya ɗago ya motsa bakinsa da ƙyar ya ce, "Ina Nur ɗin, ya Hajja?" Tana miƙewa ta ce, "Tana ɗakin hutu, ka san da ke aiki aka yi mata, jinin da ya zuba ta galabaita, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Shi yasa tun zuwanka Maiduguri na ce ka taho mata da nasiha ba, saboda gudun irin wannan matsala. Yanzu ba don Allah ya sa mahaifiyarta ta kira ba, da sai dai 'yar mutane ta mutu babu wanda ya sani ko." "Ta kira?" Ya faɗa yana kallon ya Hajja. Nan da nan ya canza yanayi, ya miƙe yana cewa, "Nasiba, zan iya ganin Nur?" Yanayin fuskarsa ya tabbatar mata da ba zai mata uzuri ba. Ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Eh, a'a, yallaɓai." Da sauri ya ce, "Tana cikin critical conditions ne?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba ta ciki, sai dai har yanzu allurar da aka yi mata kafin tiyata ba ta sake ta ba. Yallaɓai, in so samu ne tana son cikakken natsuwa." Ɗaga mata hannuwa ya ce, "Don Allah, cewa na yi zan iya ganin ta, ba abin da zai yiwu na tambaye ki ba." Kallon Abdallah ta yi, ta ɗago mata kai ta yi gaba ta ce, "Ok, mu je, yallaɓai." Bin ta yi a baya yana ɗauke da jaririn suka shiga restroom. Tana lulluɓe da wani mayafi, fuskar ce kawai a buɗe. Ya ƙarasa ya zuba mata idanuwa. Shi kanshi ya san ta rame tun a baya, ba kamar yadda ya ɗauko ta gaban mahaifiyarta ba, amma yau ya fi ganin ramarta fiye da kullum. Kallon ta yake yana kallon bebin hannunsa, yana murmushi tare da shafar sumar yaron da yake ta bacci hankali kwance. Ya ce, "Ina son ku kai da mahaifiyarka, ɗana." A hakan ya ji an faɗo, ya juyo da sauri yana sauke injin idanuwansa akan Abdallah da Momi da ke shigowa. Isa ta yi gadon gadan-gadan, ta ɗage rigar Rafi'a ta fara duba ta sosai tare da sauke idanuwanta kan Rafi'a. Sosai ta ja numfashi tare da murmushi ta ce, "Zaɓin da kika yi wa kanki kenan da nake nuna miki aikin hakan. Gani kike tsanar ki nayi. Ki rayu cikin aminci ke da iyalanki, ɗiyata, Allah ya ci gaba da baki kariya da kariyarsa."
Juyawa ta ta fice ba tare da ta ko kalli Abdulkadir ba, domin da gaske take jin haushinsa. Ita ta kasa yadda baya gari ne, domin dai kalmomin Rafi'a kafin ta rasa hayyaci sun nuna ya san halin da take ciki, ya kasa bata gudumawa. Bayan fitar Momi ne Abdallah ya dafa shi ya ce, shi yasa nake yawan tuna maka zuciyar ɗa da mahaifi sarrafuwar Ubangiji ce, jini ne ya jiyar da baiwar Allah nan halin da ‘yarta take ciki, har ta bibiye a barta da babu ita a rayuwarta da tuni ba wannan zancen. Da babu ita a rayuwarta da tuni ba wannan zancen ake ba. Tabbas uwa uwa ce, amma fa wata uwar ta fi wata. Duk da saɓanin ra'ayi bai hana Momi jin ‘yarta a jinin jikinta ba. So ka yi dama ka zama sanadiyar mutuwanta? So ka kiyaye. Abdallah ya faɗa da ƙaraji, idanuwansa na canza launi, ya ci gaba da cewa, akwai abin da ya faru ne da gazawa ta ta bayyana hakan yau ne ko yanzu. Rafi'a take min ƙaryar ciwo kawai don ba ta da ra'ayin sauƙi haƙƙina da ke kanta. Abdallah, na fara gajiya da tuhumar nan da kuke yi min kai da ya Hajja akan Rafi'a. Wai ku kuka ɗauko min ita ne koko kun fi ni son ta da kuke ɗora zargi a kaina? Please dan Allah ku bari, bana so zan yi rashin mutunci akan hakan. Yana gama faɗin haka ya juya ya ficewarsa. Yaron ya kai ma ya Hajji ya tambaye ta me ake buƙata, ta sanar da shi. Ya fita ya nufi gida ya fara haɗo musu kaya. Sai yanzu asuba ta yi, babu shaguna kuma a buɗe, shi yasa ma ya ɗebi iya abin da ke gida ya juya ya fita. Ko a motar tunani ma barkatai kawai ya rinƙa yi a cikin ƙwaƙwalwarsa. Lumshe idanuwansa yana ajiyar zuciya. A baya ya yi neman mata, amma tun da ya yi aure sai yake jin ba zai koma ba, zai daina. To me kuma yanzu yake neman maida shi ruwa ne? Rashin kulawar matarsa koko menene damuwansa? Gari ya fara wayewa lokacin da ya koma asibiti, daidai lokacin ne kuma Rafi'a ta samu farkawa da kalmar shahada. Ta tashi ta zuba wa ɗakin idanuwa daidai sa'ar da likitan ya turo ƙofar ya shigo, idanuwa a kansa. Har ya ƙaraso ya yi mata sannu tare da fara duba jinin da ke maƙale a jikinta. Ya cire shi ya ɗauki wata ledar ya saka mata, ya juyo gare ta ya ce, da wani abu kike da buƙata? Lumshe idanuwa ta ita ce, ina mijina? Kallon nurse ɗin ya ce, zai fi ki tambaye ni abin da kika haifa kamun mijinki. Bata kuma cewa komai ba, ta kawar da kai ya fice daga ɗakin. Babu jimawa kuma sai ga Abdulkadir ya shigo yana ɗauke da bebin da ya karɓa a gurin ya Hajja, domin ita ma ta samu ta ɗan watsa ruwa a lokacin. Tun da ya shigo suke kallon kallo har ya ida ƙarasowa ya zauna a kujerar da ke gefenta. Cikin muryar lalura ta buɗe baki ta ce, Amnur, na san ni mai laifi ce a wajenka, sai dai ban yi tunanin girman laifin da na aikata a gaɓar lalura ya kai ka yi min wannan mummunan hukunci ba. Don Allah ka yi haƙuri. Shigowar ya Hajja ce ta tasa shi saurin murmushi ya ce, zuciyata ce ta kasa samun natsuwa, ba tashi daga taron ba na taho, amma dai yanzu kina jin ƙarfin jikinki ko? Jinjina masa kai ta yi ajiyar zuciya. Ya Hajja ta ji daɗi a ranta da ya tabbatar ba halin rashin tausayin nasa ya nuna mata ba. Ita dai tana son yarinya kuma tana jiye mata tsoron halin Abdulkadir da turjiya da kafiya akan ra'ayi. A taƙaice sai da suka kwana 3 a asibiti sannan aka sallame su suka tafi gida. Gana Hajja ce ta taho, ya Hajja ta koma ita ta rinka kula da Rafi'a, wani abu da ya dawo musu da matsalar su sabuwa. Tun da suka dawo gida kwanan su 2 da dawowa, ya shigo ɗakin nata da dare tana zaune tana bawa yaron nono, ya zauna a gefenta yana kallon yadda take feeding na yaron. Abun yana burge shi, ya kai hannuwa ya gyara mata riƙon yaron ya ce, kwana nawa yau da haihuwan nan? Ba tare da ta ɗago ba ta ce, 5. Jinjina kai ya ce, addini ne ya ce idan mace ta haihu ta raba shimfiɗa da mijinta. Girgiza masa kai ta yi, ya ja ajiyar zuciya ya miƙe ya ce, ok, al'ada ce kenan ko? To ni ban yarda da wannan al'adar ba, na san dai Rafi'a, sai dai ba zan iya aikata daidai a daidai gaɓar da aka yi mini ba daidai ba. Please ki yi min daidai, na yi miki ki yi min daidai, ni ne miki daidai. Ki dawo shimfiɗa ta ki tallafe ni, ya fi sauƙi akan abin da zai iya biyo baya. Nur, ina shan wahala da sanyi, ina son ɗuminki a kusa da ni. Gana Hajja da ke fitowa a bathroom ce ta cafe da cewa, ka kunna room heater ba za ta zo ba. Anya kuwa Audu kai ba hariji ba ne? To in ma banda haka, yarinya daga haihuwarta ko sati bata rufa ba ka fara kafa mata wasu sharaɗin komawa turaka. Uban me za ta yi maka? Tana fama da kanta. Idanuwansa akan Rafi'a da ta yi ƙasa da kanta, ba ka iya gane asalin yanayin da take ciki, ya ce, ba hariji ba ne ni, sai dai ni namiji ne mai son kulawa. Abun da na faɗa miki kenan Rafi'a, saura ya rage gare ki.
Ficewa ya abin shi, ta ɗago idanuwanta da suka ciko da hawaye lokacin Gana Hajja ta ce, "Tab, ai yarinya dole kira mai wannan fitina haka, to ubansa zaki masa?" Ba ta da abun cewa, shi yasa ma ta kulle bakinta kawai ta kwantar da Hisham, ita ma ta kwanta ƙasan zuciyarta ji take kamar ma ta tashi kawai ta ji me yake buƙata. To in ma ta ji ɗin, tana da maganin matsalar tasa ce? Dole ta kwanta tana juyi. Can cikin dare ta ji motsin motar shi ta tashi. Ta yi kasake tamkar wata doluwa tana son ta tashi, sai dai bata da ikon miƙewa. A daidai lokacin gaba ɗaya zuciyarta ta ƙuntata da wannan sabbin ɗabi'u da yake ta fitowa da su. Ita dai bata sake rintsawa ba har garin Allah ya waye suka gama abin da za su yi, bai shigo gidan ba. A taƙaice har washe gari bai shigo ba, kuma ma bai kira ba, sai daga na Hajja ta gaji ta kira shi yake faɗa mata ya yi tafiya ne, kuma zai iya ɗaukar sati 2 kafin nan ya samu dawowa. Mamaki ne ya cika Gana Hajja, ta juyo ta kalli Rafi'a da Salma ta ce, "Dama yana tafiya bai sanar ba?" Ɗagowar da za ta yi murmushi mai haɗe da yaƙe ta ce, "A'a, kin san dai yanayin aikin nasu, mai bi ma wani abun ne ya ɗauke masa hankali." Masifa Gana Hajja ta rinƙa yi tana cewa, "Wannan ai wulaƙanci ne, ko ya bar komai a gida wadatacce, sallama ya yi tafiya ai addini ce." A jan zuciya ta yi, ita dai kan bata ce komai ba har ta gaji ta yi shiru. Can dare wajajen 12 na dare wayarsa ta shigo. Ta ɗauki wayar ta ɗaga ta yi masa sallama. Muryarsa can ƙasa ya amsa, ya yi shiru, ita ma ta yi shiru tsawon kusan minti 2 ya ce, "Ba za ki ce komai ba ko Nur?" Hawaye ne ya kwaranyo daga idanuwanta ya zagayo har kan filo, ta ja numfashi ta kuma yin shiru. Ya yi murmushi ya ce, "Ba za ki ce komai ba ko?" Cikin murya mai rauni ta ce, To me zan ce maka Amnur? Na rasa yaushe zan zama mara laifi a wajenka. Kana yanke min hukunci hukuncin da suka girmi tunanina. Wallahi ban san iya kake so mu rayu ba. Idan har da haka zaka hora ni a daidai lokacin da na fi buƙatar ka, ko ba don kaina ba, don tarbiyyar ɗanmu, muna buƙatar fahimtar juna ni da kai." "Ya isa, ya isa Nur. Ya Hajja ce ta kira ni wai za ku tafi da Gana Hajja jibi. Ke me ra'ayinki?" "Ra'ayinka," ta faɗa tana tashi zaune. Ya ja ajiyar zuciya ce, "Okay, zan bari su tafi da ke saboda bana nan, idan na dawo sai na zo mu taho." Jinjina kai ta yi, nan ya rinka lissafo mata laifukanta da take yi masa, musu, gardama, fitina, waye-waye da wasu abubuwa. Wani abun saɓanin ma abun da yake so da rashin bashi a lokacin da yake da buƙatar ta. Ita dai kan ta kasa gane ma sanda hakan ke faruwa, sai dai dole haka ta karɓa suka yi sallama ta kwanta. Washe gari aka tashi da hidimar suna da ke ma babu wasu mutane sosai. Lallai surukanta sun yi ƙoƙari, sai da suka haɗa akwati shida na kayan barka, dukkaninsu babu ƙaramar sutura a ciki. Abba kam har da makullin mota ya bata, shi kuwa second daddy kayan takwarar da ya yi wa Hisham. Abun sai ya zamana abun mamaki ko in ce mamakantawa ga kowa, har da ma kyautar wani babban gida na gonarsa. Babban gidan gonarsa da ke a cikin garin Maiduguri. Ya yi wa jariri kar uban gayya ya ji labari. Shi nashi kayan har da rashin lafiya, domin abun sai da ma ya ba wa Gana Hajja tsoro, sai ka ce ma za a buɗe kanti. Washe gari ko da wuri suka ɗauki hanyar Maiduguri, gidan iyayensa aka wuce da ita. Kulawa kam in tana yawa to ta yi mata yawa. Tun ranar da ta je ake ta zuwa mata sannu, kowa ta gani banda Bili. Ta tambayi Ya Hajja ina Bili, Ya Hajja ta ce, "Ai Bili watan ta 4 a garinku, ai ni ce nan na hana ta zuwa gidanku dan na san zuwanta ba zai haifar da ɗa mai ido ba." Murmushi dai ta ce, "Da kin sani ma kin bar ta Ya Hajja, ni fa ban ga abin da zai zama fitina ba." Murmushi Ya Hajja ta ce, "Ba za ki gane ba Rabi'a, tashi ki ci abinci, ba a son mai jego da zama da yunwa, kin ji?" Irin kulawar da take samu a Maiduguri abun ya bala'in tsumata da tsaya mata a rai. Ta fahimci ashe mijin nata ɗan gatan danginsa ne. Satin ta 3 a Maiduguri ya zo ganin su da ke kullum suna waya da shi. Ya cika da kewa da kulafucin tun da ya ƙyalla idanuwa ya ga yadda take ƙyalli, sai wani glowing take, har wata ƙiba ta yi ta kwanciyar hankali. Ba ta da wata damuwa sai dai ta ci ta kwanta. Da dare tana kwance bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji an buɗe ƙofa. Ta buɗe idanuwanta duk da cewa ba ta ganin kowa, ƙamshin turare ya bayyana mata waye. Ta kuma yi saurin gyara kwanciya ta yi kamar ma bacci take yi a cikin hakan. Gabanta na faɗuwa tsoro da firgicin abun da ya kawo shi. Ji ta yi ya kwanta a bayanta, ta yi firgigi kamar za ta tashi. Ya sanya hannuwa ya saƙalo cikinta, ya kai hannuwa ya shafo ɗinkin yana busar mata da iska, ko in ce yana busa mata iska na numfashinsa, ya ce, "Da ƙyar uwar ɗakin ki ta bar ni na shigo. Nur, hope na same ku lafiya ko?" Numfashi ta sauke ta ce, "Amnur, babu announcing?"
Kissing wuyanta yayi ya ce, "Bana da hayyacin yin announcing ne, Nur, help me please." Yadda ya magana sai da ta ji wasu masun bala'i sun saukar mata. Ta ce, "Akan me?" Ƙasa yayi sosai da muryarsa ya ce, "Wallahi zan iya samun matsala yau idan ban yi sex ba. Haƙuri na ya ƙare, ke nake buƙata, ke nake mugun sha'awa, don Allah kar ki ce min a'a. Na san yanzu aikin ji sauƙi 4 weeks Hisham har ya fara gane mutane." A mugun sanye ta ɗago ta dube shi, duk da ba ta ganinsa sosai ta san ya san kallonsa take yi. Ya ce, "Yi magana mana." Cikin kasala ta ce, "Idan na rantse maka za ka yadda?" Shiru ya yi tare da lumshe idanuwa. Ta ce, "Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Amnur, jinin haihuwa har yanzu bai ɗauke min ba." Sakinta ya ce, "Okay, na fahimta Nur, na gane abin da kike nufi, wato barin aikina da na yi na taho don in samu natsuwa daga halali duk na banza ne kike so ki ce ko?" Ta. Musamman ma mutanen mu da masoyanmu. Na ambaci mutanen mu da masoyanmu ko? To shikenan dai, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wanda kada ku ba ma kanku wahala, tare suke. Ina nufin ku saurare ni gobe insha Allah